أشهد أن محمدا رسول الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallo da sauraron mu. A yau ranar Juma'a, inda gamu a babban masallaci a cikin garin Jos, wato masallaci da ake masa lakabi da Tudun Faida, masallacin Maulamu Sheikh Ibrahim Musaddid, inda muka kawo muku huɗuba ta wannan babban limami, inda wannan limami ya yi huɗubarsa ne a kan wato Maulanmu Sheikh Ibrahim Inyass, inda ya ba da takaitaccen tarihinsa da sunan mahaifansa da kuma inda aka haife shi. Da fatan za ku biyo mu domin ganin yadda wannan tattaunawa ta kasance a wannan babban masallaci, wato masallacin Tudun Faida a garin Jos, wato Plateau State.
Doban Mateo akan aihuwar shugaban Faira Shehu Ibrahim Alkhawliyan Iyasi. Mun kawo bayani na farko akan Allah yana zaɓen bayan shi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun a duniya ya ga sahabban shi mutum 10 ɗin nan, su 10 tun da Abubakar, Umar, Usman, Aliyu har zuwa Sittatul Baqiya ɗin nan, dukkan sun aljanna ne. Kuma ya zaɓi wanda ya ga dama daga cikin waliyai shi, kamar yadda ɗan Barhaya, Asif bin Barhaya, ya zama gashi waliyi ne a ƙarƙashin annabin Allah, amma Allah ya bashi ismul azmi ya tasarrufat yanda ya so. Kamar yadda ya zaɓi maulanmu Shehu Abdulkadir Jilani, shugaban ɗariƙar Qadiriyya, ya ba shi shugabanci. Ya zo ya zaɓi Shehu Ahmad Tijjani, ya zama shine Qutbul Maktum. Ya zo ya zaɓi Shehun mu Shehu Ibrahim Khawla Inyasi. Muka faɗi tarihin haifiyar shi da inda ya karatu. An haife shi a wani gari ake ce mai Ɗaiba. Sunan mahaifiyar shi muka faɗa Aisha, amma da sunan da ake kiranta. Muka faɗi ranar aihuwar shi da dad na aihuwar. Sannan muka karanta huɗu ba wanda yake yin ta duk Juma'a. Sannan mun yi bayani akan adadin littattafai da ya kawo da 'ya'ya yake da shi sama da 70 da wani abu. To shine huɗu ban Mateo, saboda za a shiga watan da aka haifi Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Sallallahu alaihi wa sallam wa alihi wa sahbihi sallama tasliman kaseera. Alhamdulillah rabbil alamin.
Sunana Ahmadu Tijani Ahmad Ibrahimul Musaddidu.
Za mu so akar makallahu a yi mana bayani akan mahimmanci na ita wannan huɗuba da aka gabatar a yau ga masu kallo da kuma sauraron mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد العربي الهاشمي القرشي المكي المدني الزمزمي تهامي، وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Wato hudubar yau ta taro abubuwa musamman kan watan da muka fuskanta, shine watan Rajab. Wato yana daga cikin watanni guda huɗu wanda ba a yaƙi a cikinsu, wato ashhurul hurum uku suna jere, shi kuma yana daban. Kuma wata ne a cikinsa aka samu cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka irga daga Rajab zuwa Rabiul Awwal, za ga wata 9 daidai. To a cikinsa ne a daren Juma'a, daren 27, kuma a cikinsa ne aka yi Isra'i da Mi'raji, wanda yana daga cikin manyan mu'jizozin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawwa, wato wata ne mai daraja, ba a yaƙi a cikinsa ko zamanin jahiliya. Haka kuma musulunci ya zo ya tabbatar da haka. To Rajab yana da babban daraja, akan yi azumi a cikinsa da watan gaba saboda horar da jiki, saboda zuwa Ramadana. Yau wato yana da kyau musulmi su yi haka, su yi azumi kuma su yawa sadaka. Fata wallahi na yi muna gidan talbishin ɗin nan, Allah kara muku albarka, Allah ɗaukaka darajar ku a cikin gida da waje, albarkan manzo Allah sai Allah ya muku albarka, Allah ya ba ku dukiya da imani da lafiya. Na gode sosai, Allah ya maimaita mana wannan saduwa. Barakallahu fikum, Allah saka da alheri.
الذين آمنوا سندخل في شهره العام، وهو صاحب الفيضة التجانية الذي أتى بمعرفة الله تعالى وكشف عن الكون حجاب الجهل. وقال رضي الله عنه: دويت وسهلت الطريق إلى الحق لكل مريد الوصل بالحق للحق. وقوى بذلك أنوار الهداية. ولد فضيلة الشيخ الإسلام الحاج إبراهيم بن الحاج عبد الله بن محمد الإنياس في منتصف رجب بعد صلاة العصر في دار والده فضيلة الشيخ الحاج عبد الله العلامة الذي ظل يفسر القرآن الكريم لطلابه المتخصصين في علوم القرآن أكثر من 100 ختمة. ولد الشيخ إبراهيم رضي الله عنه في قرية طيبة عام هجرة 1043 الموافق ل 1900، وأمه سيدة عائشة الفضلى المعروفة بمام الجنك. وقد تمكن الشيخ من حفظ القرآن الكريم برواية ورش النافع في 12 من عمره، ثم شرع في أخذ علوم الشريعة والعلوم اللغوية، وكل ذلك على يد والده. وله أعني للشيخ إبراهيم نيفا منذ 70 من الأولاد ما بين الرجال والنساء، وكان مدرسا كبيرا. وقد خرج على يديه من العلماء العدد الكثير، وألف كتبا كثير، وله من الرسائل والخطب والأجوبة في مسائل الدين شيء كثير.